Har yanzu dai muna kan batun juyin mulkin Nijar ɗin, inda aka samu saɓanin ra'ayi a majalisar ƙungiyar ƙasashen ECOWAS kan matakan da ya kamata a ɗauka domin tunkarar juyin mulkin Nijar ɗin. Yayin da wasu 'yan majalisar ta ECOWAS ke goyon bayan matakin soja akan gwamnatin Nijar, wasu kuma suna nuna adawa da hakan. 'Yan majalisar ta ECOWAS sun yi zama ne inda suka tattauna ta intanet a ranar Asabar. Duk da saɓanin ra'ayi tsakaninsu, sun kafa sabon kwamitin da zai tattauna da shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, wanda kamar yadda Sanata Ali Ndume ya ɗaya daga cikin mambobin majalisar ta ECOWAS daga Najeriya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Mun zo na majalisar ECOWAS wanda mun samu mutane sama da 100 wanda members namu daga ƙasashe daban-daban mun halarci wannan taron ta Zoom ranar Asabar. Wato mafi yawa daga cikin mu duka wanda dai suka yi magana, mutane sama da 20 ne suka samu daman yin tofa iya bakinsu. To da muka tashi yin communique, aka ɗan samu bambantan ra'ayi akan yadda za a rubuta shi. To sai ƙarshen muka sake yadda da cewa a yi setting committee, mu kwamiti da aka kafa ɗin wani za mu yi zama mu yi tsarin yadda za mu tunkari wannan lamarin.
Kamar saɓani aka samu kan matsayar da kuka cimma.
Eh, saɓanin ba mai yawa ba, tunda a cikin wanda suka yi magana mafi yawa daga cikin mu wajen 17 muna da ra'ayin kar a yi ma maganan amfani da ƙarfin soja. Mutum biyu ne wanda suka ce a yi in ya kama a yi amfani da ƙarfin soja. Ɗaya kuma mutum ɗaya kuma shi bai ɗauki wani matsayi ba. To saɓanin da aka samu shine ra'ayin mutum biyu ɗin nan ana cewa a cikin community ɗin ya kamata shi ma a yi reflecting nashi. Mu kuma muka ce demokradiyya ba haka ake yi ba. Idan an sa abu an yi magana a kai, in dai majority sun ce abu kaza suke so, shikenan, ai ba a magana ma marasa rinjaye, magana marasa rinjaye kuma a ciki.
To idan na fahimta, ita majalisar ta ECOWAS ba ta da wannan tsari na cewa masu rinjaye ne matakinsu shine gaba.
Ai gaba ɗaya ma shi ECOWAS ɗin, wato majalisar na ECOWAS, wato ba mu da power da ya kai kamar majalisar dattawa ko majalisar tarayya a Najeriya. Nasu namu na ECOWAS wato tabbatar da cewa an ba da shawarwari ko kuma an ɗauki matakai wanda zai kawo sulhu da zaman lafiya da lumana a tsakanin wayanda suke members.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi ka ce ba wai wani tasiri gare ta ba ga mataki ko hana ɗaukar mataki.
Eh, wannan kamar haka ne, ba wai wani za muna da damar cewa a ɗauki mataki wanda za a iya a ce sai an yi amfani da shi ba. Ba wai za a ce je ka na yi ka ba, amma ba abu ba ne kamar wanda dai zai iya cizo amma bai da haƙuri.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.